Labarun duniya. Shu'aibu Gambo.
Salamu alaikum masu sauraron tashar Hausa Fulani Radio International, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa a cikin wannan labarun duniya a hanzarce wanda zan gabatar muku ni Shu'aibu Gambo. Za mu fara da kiwon lafiya. Coronavirus ta yi wa Amurkawa barna fiye da dukkan ƙasashen duniya. Adadin mutane da suke kamuwa da cutar COVID-19 a rana ya cimma sama da 1000 da 'yan kai a rana. Miliyoyin Amurkawa sun rasa ayyukansu cikin mako guda. A ƙasar Faransa kuma, cutar ta cimma sama da mutane 500 da suke kamuwa a rana guda. Ƙasar Koriya ta Arewa ta bayyana cewar cutar COVID-19 ba ta shigo tattalin ƙasarta ba. Masu coronavirus sun zarce miliyan 1 da suke kamuwa a faɗin duniya. Har ila yau dai muna cikin batun kiwon lafiya a ƙasashen nahiyar Afirka. Za mu waiwaya ƙasar Najeriya, inda Muhammadu Atiku, tsohon mataimakin shugaban Najeriya, ya ce yana samun sauƙi bayan da aka illance shi a yayin da ya kamu da cutar. An kama mutane sama da 10 bisa ga ƙetare dokar zama a gida a ƙasar Najeriya. Har ila yau dai za mu ci gaba da magana akan cutar coronavirus. Yanzu kuma za mu dawo ƙasa, har ila yau dai muna ƙasar Najeriya. Waɗanda cutar ta kamu da su suka ta ƙara kamuwa da su sun cimma mutane 184 a cikin ƙasar Najeriya. An sa dokar wato a yaƙi da cutar coronavirus har ila yau dai a ƙasar Makka. An sa dokar hana fita da shiga a ƙasar Makka da Madina. Yanzu kuma za mu waiwayo mu dawo ƙasar Kamaru kuma, inda waɗanda suka kamu da cutar a wannan rana da bincike ya nuna wa minista mai kula da kiwon lafiya, mutane 22 ne aka samu wato cutar coronavirus a jikinsu. Waɗanda kuma suka warke ga wannan cutar a wannan rana, a cikin sanarwa da aka yi, mutane guda 10 ne suka samu wato sauƙin cutar. Adadin mutane da suka kamu da cutar coronavirus a duk tattalin ƙasar Kamaru kuma an nuna cewa sun fi mutane 300. A nan ne za mu dakatar da wannan labaru a hanzarce. Ni ne naku Shu'aibu Gambo mai maƙoƙoron zinari wanda na gabatar muku da wannan shiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai kuma wani jikon.
Hausa Fulani Radio International. Labarun duniya. Shu'aibu Gambo.